إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah da ya dawo da mu a wannan lokaci a ci gaba da bayanai da muke yi akan wannan shayi, wato green tea ko Camellia sinensis, tasirinsa a cututtuka daban-daban da kuma matsayinsa a al'umma ta duniya ma gaba ɗaya. Wannan shayi ne wanda ba za a manta da shi ba. Kamar ya kamata mu koyi abin da al'ummomin ƙasashen irin China, Japan da sauransu suke yi wajen amfani da shi a dukkan lokacin da za a ci abinci. Duk lokacin da za a ci abinci akwai shi, za a sha shi, saboda zai taimaka wajen yaƙar dukkan cututtukan da suke cikin abinci da dukkan wata guba da take ciki, kuma ya taimaka a wajen jinyar ciwon da ake fama da shi cikin jiki. Saboda muna rayuwa a wannan duniya ɗin a yanzu akan chemicals. Duk abun da za ka ci chemical ne. Da rana, da safe, da dare, duka duk abun da za ka sha za ka samu akwai chemical. Ko pure water wannan za ka samu akwai chemical. Robobi na ruwa, duk abun da ka sani akwai chemical a ciki. Chemical ɗin nan kuma ittifaƙan ne malamai masana nutrition sun tabbatar da cewa da yawa daga cikin suna da illa, wanda su ne dalilin cututtukan da muke fama da su. To wannan shayin a cikinsa akwai sinadarai da tun daga lokacin da ka ci abun ko ka sha abun, in dai ka sha shi, to an gama da illar da take cikin wannan abun duka. Sannan kuma zai taimaka akan cututtukan da ma kake fama da su daban. To wannan shine muke ba da shawari, har ma muke dogon darasi akan wannan ciyawa ɗin. Muna cikin littafin wannan Dr. Ahmad Ibn Salim Duwailan, ba Duwailan kai, wanda ya bai suna Ashayul Akhdar Yanbu Siha wa Qahirul Amrad, wato green tea abin sha ne na lafiya kuma mai rinjayar cututtuka. Yake cewa salasatu ɗuruƙin li ilaji sarɗan, ga waɗansu hanyoyi guda uku na magance kansa. Yace ilajul aurami sartaniya tuhaddidu min kilali salasi wasa'ilin ilajiyatin muktalifatin hiya. Jinyar kansa a wannan zamani da ake yin ta, ta kasu gida uku ne. Ilajun jirahiyun, wato ana yin surgery, ma'ana a cire cancer cells ko kuma a cire kumburin kansa da yake cikin jiki, saboda a cire kumburin gaba ɗaya. Wa yakunu aksaru fa'iliyati wa najahan ma halati mukirati. Yace wannan tsarin an fi nasara sosai idan misalin kansar tana ƙarama, farkon samuwarta, tun bata yaɗu ba. Idan aka cire ta gaba ɗaya, to wannan an fi nasara cikin sauri akan a ce sai ta girma tukunna za a cire ta. Misali, a ce ta kama tumbi, bayan ta girma har ta rinjayi tumbi, har ta koma cikin hanta, ta zama metastasis cancer. To a lokacin gaskiya don in an cire ta ma ta riga ta watsu. Wannan sai dai waɗansu abubuwa daban kamar yadda za mu karanta. Abu na gaba, ilajun ish'a'iyun yustaqdamu fi jur'atun aliyatun min ashi'ati X aw ashi'ati gamma liqatl kalaya sartaniya. Waɗansu magungunan da ake bayarwa domin wato kashe wato ita kansa ɗin, kamar misali kamar irin su allurai na chemotherapy da za a yi wa mutum, wanda hadafin shine su kasance sun kashe ƙwayoyin ita cutar. Sai dai kuma suna da side effect ɗin, bayan sun kashe ƙwayoyin cuta za su iya kashe ƙwayoyin halitta ma na jiki. Shi yasa suke da illa idan aka yi su. Abu na gaba, ilajun kimawiyun yustaqdamu fi aqaqirun kasati madatu lisarɗan taduru ma'a dumali wa taftuku bil kalaya as-sardaniya wa hiya aqaqirun shabiyatun bi istikdam mudadat al-hayawiyyati fi qatl bacteria. Sannan ana amfani da irin su radiotherapy.
Wato wajen ƙona wato ƙwayoyin halitta na ita kansa ɗin kai tsaye. Wannan duka ana yi saboda me? Saboda a kashe ta. To, ahammiyatu shal akhdar limaradi sartan. To amma a nan duka wato waɗannan dai su ne abin da ake yi a hukumance, a asibitance, wajen jinyar wannan cuta ɗin. Kamar yadda muka sha faɗa, ko da za a yi waɗannan tsare-tsaren, yana da kyau kuma a haɗa da waɗansu fasahohi da masana, musamman herbalist da nutritionist, suka kawo. A ɓangaren nutritionist suka ce dole mutum ya kiyaye abun da yake gina ita kansar ko yake ƙara mata ƙima wajen ta girma. Ma'ana tana buƙatar acidic foods ne. Ana so kenan a samu acid alkaline balance. Kada ya kasance abinci acidic foods za a dinga ci, don pH da take buƙata, pH acidic wato take buƙata, very acidic take so, ba alkaline ba. To in ka duba ko mu kuma abincin da muke ci, mafiya yawa an fi fifita acidic foods, kamar irin su gero, kamar irin su masara, shinkafa, su taliya, su fulawa, da dai su kifi, ƙwai, madara, nono, su nama, su kaza, su kaza, su kaza, su kaza. Duk waɗannan acidic foods ne, acidic food ne. Ko mafiya sharri ma a cikin acidic food ga kansa su ne nama, ƙwai, madara, uwa uba sukari da abun da aka yi shi da sukari, kayan supermarket kenan, na sha da na ci da na tanɗa da na lasa duka. Duk waɗannan suna daɗa wa kansa ƙarfi da su daɗa mata wato tasiri. To abun da ake buƙata shine a ƙaurace musu. Ba ta son alkaline foods saboda su ba layinta ba ne, irin su ganyaye, 'ya'yan itace, su ɗauko daga gauta, yalo, ɗata, mangoro, gwaiba, ayaba, lemo, kankana, apple, inabi da dai dukkan wani nau'i na 'ya'yan itace. Ganye, ɗauko daga latas, kabeji, cauliflower, broccoli, ɗauko irin su lawashi, alayyaho, yakuwa, karkashi, ɗauko dukkan nau'o'i na ganyaye. Wato ana so mutum ya hau kansu matuƙar hawa, ba wai ci na marmari ba, ba ci na marmari ba. Waɗannan idan ka haɗa su, ka kiyaye wancan, ka yawaita wannan, yana daga cikin ɓangare na jinyar kansarka matuƙar gaske. Yawwa, sannan kuma za a dinga shan shayul akhdar, uwa uba. In ana shan shayul akhdar, to gashi dai muna karantawa, yana shiga kansoshi da yawa. Ga ma wani shawari: za a haɗa kullum ka samu cokali 2 na shayul akhdar, cokali 2 na tsabar habbatu sauda. Yawa, sai ka samu tafarnuwa kuma ƙwallo guda. Ƙwallon tafarnuwan a ciccire dattinsa kawai, banda a bar ɓawonsa, har da ɓawon, ana buƙatar ɓawon. Ɓawon ma, kamar yadda bincike tabbatar, shi ya fi ɗaukan kaso mai tsoka na anti-cancer da yake da shi a cikin jikinta ita tafarnuwa. Sai a haɗa da kirfat, sai a haɗa da turmeric. Turmeric yawan sai kasance yawan tafarnuwa. Tafarnuwa ƙwallo ɗaya, turmeric kuma a samu kamar saiwa kamar huɗu, biyar haka. Su waɗannan duka sai haɗa su, sai a kwankwatsa su, sai a haɗa da wancan cokali biyu na habba da green tea, sai a haɗa, sai a dafa su kamar tea. A dafa su dafuwa sosai, su dahu kamar shayi, sai a tace, a tace, sai a sa a flask. Idan kana da rantsatsen zuma da babu sukari a cikinta, to sai in an zo sha sai a sa zuma. In babu kuma a sha haka kawai, a sha haka kawai. Wannan shayin a shanye shi daga safe zuwa dare, gobe ma haka, jibi ma haka. A haɗa da 'ya'yan itace da ganyaye da muka bayani su, a ƙauracewa nama, ƙwai, nono da dai sauransu da muka faɗa.
Idan aka haɗa da jinya ta zamani, insha Allahu akan iya rinjayar kansa ta warke tsaf, ta warke tsaf. Don ni ganau ne ba jiyau ba ne, saboda harkar mu jinya muke yi. Muna fata waɗanda Allah ya jarabe su da wannan hanyar, wato Allah za su samu sauƙi ta wannan fiska ɗin. Wannan kenan. Abu na gaba, ahammiyatu shayil akhdar limarad sartan, ga muhimmancin shayil akhdar ga masu jinyar kansa. Asbatatil abhasul ilmiyatu anna shayil akhdar la yuwaffiru wiqayata min as-sartani fa hasbun, bal yal'abu dawran nashidan fil ilajil ish'a'i wal kima'i li halati sartan. Bincike ya tabbatar shayul akhdar ba wai yana jinyar kansar kawai ba ne, a'a, hatta chemotherapy da radiotherapy da ake da side effect ɗinsu, shayul akhdar ma na magance su. Kenan duk wanda za a yi wa chemotherapy da radiotherapy, in yana amfani da shayul akhdar, bai zai samu side effect ɗin da ake samu a wannan ba, musamman ma in ya haɗa shayul akhdar da habbatu sauda da turmeric da garlic, yana shayin su kamar yadda muka faɗa. Allah ya taimaka. Wannan kenan. Abu na gaba, tazidu kulasatu shayul akhdar min fa'iliyatil ilajil kimiya'i bi qari ADR, haisu tuaddi ila ziyadati tarkizihi fil kalaya as-sartaniya. Akwai wani nau'i na jinya, ina ji ko allura ce ko magani na sha ne, don gaskiya ban san shi wannan ADR ɗin ba. Sunansa ADR, ɗaya daga cikin waɗansu magunguna ne, ko allura ce ko wataƙila wata ƙwaya ce da ake bayarwa. To masana suka ce idan mutum yana amfani da shayul akhdar, wannan ita hatta ita wannan magani da ake yinsa na zamani ake bawa mai kansa ko ake wa mai kansa, yakan daɗa tabbatar da shi a cikin ƙwayoyin halitta na kansa ɗin. Shi shayul akhdar ɗin zai ɗauke shi kacokam ya je jefa shi, matuƙar jefawa tsakiyar ƙwayoyin halitta na ita kansa ɗin domin a yaƙe ta. Ya ce wannan abu ne tabbatacce, an jarraba an gani. Abu na uku, asbatatid dirasatu tibbiyatu anna inkimashal warami sartani yazidu fi wujudi kulasati shayil akbar bi nisbati 54%. Bincike ya tabbatar motsewa da kumburi na kansa yake yi idan ana shan shayul akhdar na wadataccen lokaci ya kai kashi 54 cikin 100. Ma'ana kenan akwai binciken da aka yi, aka samu masu kansa wacce ta jawo kumburi, to sai aka dinga ba su shayul akhdar na wadataccen lokaci. Da aka je aka jarraba su, sai aka samu kashi 54 na girman wannan kumburin ya baje. To kaga an samu ci gaba. Wannan kenan. Abu na huɗu yake cewa tazidu murakkabatu filofenat almawjudatu bishayi min kafa'atil jihazil mana'i. Kamar yadda muka faɗa, cikin shayul akhdar akwai sinadarai da yawa, akwai catechin, akwai phenophenol da dai sauransu. To waɗannan sinadaran sukan ƙara tasiri da karsashi ga immune system, wato ɓangarorin garkuwar jikin ɗan adam kenan, su ƙara masa karsashi. Ya ce wa kususan ma'al mardal lazina ya ta'aɗauna ilajal kimawi, musamman ma ga waɗanda suke wato karɓar magunguna na asibiti, allurai na asibiti na chemotherapy, ana musu radiotherapy ko kuma an musu surgery an cire wannan kansar, su ma shayul akhdar zai ƙarfafa girman garkuwar jikinsu yadda za su samu su yaƙi kansar kai tsaye. Wannan kenan. Sannan abu na biyar, wajadal bahisuna anna taqdima kulasatal shayil akhdar tufidu fil wiqayati min hudusi inkifabin min kurrati damil bayda asna al ilaj al ish'a'i. Masu bincike sun gano cewa a gabatar da shan shayil akhdar kafin misali a yi chemotherapy ko radiotherapy, haka ɗin yakan taimaka matuƙa wajen raguwa, wajen naƙasu da ake samu ga red blood cells, Wato ya kasance red blood cells sun yi ƙasa a lokacin da ake jinya. Ma abin da nake nufi a nan, Malam ke cewa duk lokacin da ake mutum chemotherapy ko radiotherapy, mai kansa kenan, to idan kafin nan ma a fara yana amfani da Shayul Akhdar har lokacin da ake yi har gaba, to red blood cells na jikinsa ba za su ragu ba. Wato kenan chemotherapy ko radiotherapy yakan iya rage ƙwayoyin halitta na red blood cell a cikin jini, a cikin jiki kenan. To shi ake so a sanar da kai cewa idan kana shan Shayul Akhdar ba za ka samu wannan matsalar ba. Wannan kenan. Ashe kaga a nan idan muka duba sai mu gano cewa ashe wato amfani da Shayul Akhdar abu ne wato mai matuƙar muhimmanci, musamman ga waɗanda suke fama da ciwon hanta, ai sorry, ciwon kansa. Haka ma sauran cututtukan da muka faɗa a programs ɗinmu a baya da ma waɗanda za mu faɗa a gaba. Wato Shayul Akhdar wato bai kamata a rasa shi a gida ba. Wannan kenan. Malam ya sake cewa gaulu sartan wa isharatul maut. Lam ta'ud kalimatu sartanin tumassilu ru'uban qatilan wa isharatan bil mauti ajili ba'da an ta'addadat al ilajatu wa majalatu tashkishi litatwir al ilajati shafiyati wazdadat furasu shifa'i ma al iktishaf al mubkir lis sartan qabla intisharihi bil jismi. Malam ke cewa ka gane kai ɗan adam cewa an samu kansa a cikin jikin wani, wato an gano ta kenan, ganowa na farko, bai zama albishir, bai zama barazana ga mutuwarsa ba. Ba wai ya nuna shi kenan kwanansa ya ƙare ba ne. A'a, musamman ma idan tun daga primary stage ɗinta aka same ta, akwai hanyoyin da za a bi a kashe ta murus. Wato ita kansa, ni abu da na fahimta a matsayina na mai jinya, matsaloli ake samu wajen jinyarta, shi yasa ta zama gagarau, ta zama masifa. Matsalolin da na fahimta, na farko, idan kansa ta samu, wato idan akwai talauci, to an samu matsala. An samu matsala saboda gaba ɗaya jinyarta mai tsada ce, musamman a asibiti. Kuma haka ma mutane ma masu herbal su ɗin masu ma ba a baya ba. Don gaskiya mafiya yawan masu herbal, idan ka zo da cuta, farko sun fi tunanin me za su samu a jikinka, ba wai ya za a yi a raba ka da wannan alaƙaƙai ɗin ba ne. Wannan kenan. Na biyunsa kuma, ana iya samun rashin fahimtar juna tsakanin masu jinya da kuma waɗanda za su yi jinyar. Kamar malamai magabata sun hakaito ƙaulin Hippocrates, wanda suke ce masa Abukarat, a cikin littattafansu. Kamar misali, ina ji Dawudu Ibn Umar al-Antaki a cikin Tazkiratu Dawud ne ko wani littafin da na manta cikin littafin da nasa da na karanta, yake cewa an hakaito cewa Hippocrates idan aka kawo masa maras lafiya, sai ce masa, "To, kafin ma a je ga jinya, da ni da kai da cutarka mu uku ne. Idan ka taimaka mini, da ni da kai sai mu zama biyu, sai mu yaƙi ciwonka, saboda mu biyu ne, mun fi ƙarfinsa. In kuma ka taimaka wa ciwonka, sai kai ɗin ka haɗa da ciwonka sai ku yaƙe ni, sai ciwonka ya kashe ka. Daga baya sai zo ya kashe ka shi ciwon." To sai kaga wannan, in ka duba magana akwai hikima a cikinta. To mafiya yawa waɗanda suke jinyar kansa, akan samu wato saɓanin opinion a wajen jinyar. Misali, bin dokokin jinyar, waɗansu ba sa iya bin sa asibiti ko da suna da wadata. Misali, za a ce musu ga abun da za a yi, sai su zaɓi ba haka za a yi ba. Misali, an fara jinyar tiryan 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 tiryan, sai su bar jinyar, wato sai su bar wannan wurin, sai su tafi wani wuri kuma daban. Idan misali kuma a wajen irin herbalist aka kawo, irin mu kenan da makamantanmu, Gaskiyar magana, mu kuma in ranar wanka ba a ɓoye cibi, waɗanda za su iya jinyar kansa a cikinmu wallahi ba kowa ba ne. Saboda akwai techniques da yawa waɗanda sanin waɗannan techniques ɗin su ne jinyar ma gaba ɗaya. Ka san halin ciwo da halin da majinyaci yake, a wani stage ma tukunna kansar take da aka kawo shi gabanka. Sannan ka san me yake ci, me za ka sauke shi a kai, ka mai da shi a kan wa'annan. Sannan lifestyle ɗinsa ka dube shi ka canja. Sannan ka dubi magungunan da za ka sa masa ɗin su kasance sun yi daidai da shi. Ka tukuna ka tambaya bayan kafin kansar me yake fama da shi, yana da diabetes, yana da hawan jini, yana da, dole ba za ka manta da waɗannan cututtukan ba. Kuma a cikin magungunan za ka bayar, kar ka sa magungunan da za su hargitsa wancan cututtukansa na farko. To irin wannan techniques ɗin da in ka ba da dose, in ya dawo ka duba, ka yi nazarin gaba da baya, ka sake tunanin wani abu. To kai kanka ba kowaye ba ne wallahi zai iya irin wannan. Da za a yi adalci, abun da za ka iya jinya in an kawo shi ka yi jinya, abun da ba za ka iya ba ka tura wanda zai iya kawai. To ka ga ma ana samun matsala ta gaba, ana samun ta again ga an fara jinya, ka san abun da yake kai ɗin. Misali kai herbalist ne, ko an fara sauƙi sai wani kawunta ko wani baffanta sai ya zo ya soke wannan jinyar, sai ya ɗauke ta mai da ita wani asibiti ko kuma mai da ita wajen wani daban. To masana suka ce duk wanda likitocinsa suka yi yawa zai dinga faɗawa cikin kurakuransu ne. Ciwo kuma ci gaba yake a lokacin tun da ya riga ya samu environment. To irin waɗannan da su da makamantansu su ne suka ƙara masifa ta kansa gaskiya. Kuma daɗin daɗawa kuma duk again, abu na ƙarshe wanda zan na fahimta ni a nawa, talauci da ya ƙaru a cikin ƙasarmu. Ƙaruwar talauci, duk abun da ya same ka in dai kuɗi ne za su yi shi, to ne ma ya zama masifa. To gaskiya irin waɗannan haƙƙi ne ga majinyaci, ai ga mai yin jinya. In ka san za ka iya jinya ka yi, in ka san ba za ka iya wannan jinyar ba, wajibi ne ka tura ta ga wadda ya sani. Idan ba ka yi haka ba, wato kai ka fi cin haramun sama da ɓarawon gwamnati. Saboda me? Wannan maras lafiya ne, kai kuma ka zaɓa ba wanda za ka cuta sai marasa lafiya. Masu lafiya ma ya aka ƙare, ballantana waɗanda kai ba wanda za ka cuta sai wanda bai da lafiya. Sannan abu na gaba ko ɓangaren likitoci, su kuma su ma gaskiya wato tsarin a dinga adalci. Ana nuna rashin imani, ma'ana a dinga gane cewa wanda za a jinyata ɗin ɗan ƙasa ne. In ya so a samar da wani provision na sauƙaƙawa na wannan, amma a ce wai iya kuɗinka iya shagalinka a jinya, wannan gaskiya wato babu kyautatawa a cikinsa. Duk sai mun haɗu mun gyara ne kafin abu yayi kyau. Idan ba haka ba sai ba za mu iya amsa tambayoyin da Allah zai tambaye mu a lahira. Saboda me? Saboda majinyaci wato haƙƙi ne in ya zo a gare ka, kai ka wasu abun da za ka iya. Kuma kar ka karɓi abun da ya wuce haƙƙinka a wajensa. Idan kai haka kai adalci. Muna fata abun da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, da muka kuskure kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta mana. Sai mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.